Abban Sojoji, littafi na 43. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 43. A littafin da ya gabata, littafi na 42, mun dakata ne daidai inda ko ina ciwo, hakan ne yasa ta haukace ta yi ta faman zabga salati tana kiran sunan Allah da manzonsa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Hafsat Bature Muhammad ita ce marubuciyar labarin wanda ni Sadiq Namiji wannan ke karanto muku shi. Ita kanta Hafsat ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba ganin halin da yarinyar ta shiga. Da alama ma raunukan nata sun ɗori ruwa, dole ma sai an fitar da ruwa. Ya salam. Ya rufe hannuwa kawai take tana zabga uban kuka, hankali a tashe Janin ta kalli Hafsat tare da cewa, "Anti, dan Allah ki taimaka mu mayar da ita asibiti a duba ta." Ta kare magana tana faman zub da hawaye. Ita kanta Hafsat tunanin da take yi kenan can ne dai kawai dai bata faɗa ba. Ta tashi mata jikinta na rawa, ta ɗauko hijab ɗinta ta zura, sannan ta ɗauki makullin motarta da ta bari a saman miro. Da kanta ta cicciɓi Husana da ƙyar ta ɗauko ta a kafaɗarta. Ta wuce da ita cikin sauri, ita ma Jan ɗin ta bi bayanta. A babban falo suka samu anti babba saman sofa, hannunta ɗauke da plate. Ta dafa taliya sai faman ci take a tsiyace saboda yunwa da ta sota. Duk ihun da Husana take yi a kunnuwanta, amma bata yi yunƙurin tashi ba, balle ma ta je ta duba me ke faruwa. Ganin su a fujajen ya sa ta miƙewa tana cewa, "Hafsat, ina zuwa cikin daren na haka, ina za ki kai ta?" Ba tare da Hafsat ta kalle ta ba ta ce, "Zan mayar da ita asibiti ne." Hankali a tashi anti babba ta ce, "Saboda me? A cikin daren nan? Ki bar ta kawai, in ya so gobe dakta ya zo ya duba ta har gida." Hafsat ta ja dogon tsaki a kufule tana mamomin nata saboda duk ita ma ta ja mata halin da suke ciki. Wucewa ta yi tana cewa, "Da yake ma ba a jikinki ba ne, ai dole ma ki ce haka." Bin su kawai anti babban ta yi da kallo har suka fice. A bayan mota Hafsat ta kwantar da Husana, sannan suka shiga gaba ita da Jahan. Ta ja mota da gudu ta fice da ita a wani private hospital ta kai ta. Cikin sa'a suka karɓi Husana kuma nan take suka shiga bata taimako na gaggawa. Yayin da Hafsat da Jahan suka samu wuri suka zauna a nan waje suna jira a saman waiting chairs. Runtse idanuwa kawai Jahan ke yi tana faman karanto addu'a, tsikar jikinta har tashi take yi saboda jin yadda ihun Husana yake cika asibiti gaba ɗaya. Baiwar Allah, ita kaɗai ta san azabar da take sha. Ita kanta Hafsat da ke gefenta jikinta duk ya gama mutuwa, hakika ta ji tausayin yarinyar fiye da tunanin mai tunani. Jim kaɗan suka yi tsit, babu kukan Husana, babu alamar shi. Jin hakan ya sa Jahan ɗin yin zumbura ta miƙe ta tunkari ƙofar ɗaki da suka kwantar da ita. Tsoron ta kar a ce Husanan ta mutu ne shi yasa ma suka ji ta yi shiru. Turo ƙofa nurse ɗin ta yi ta fito cikin sauri. Jan ta tare ta tana cewa, "Dan Allah sister, ya jikin nata yake?" Ta tambaye ta a ɗan ruɗe. Nurse ɗin ta ce, "Alhamdulillah, kada ma ki samu damuwa a ranki, jikinta da sauƙi sosai. An yi mata dressing na raunukan nata, sannan mun taimaka mata da pain relievers. Yanzu haka ma allurar bacci ne muka yi mata. Addu'a kawai za ku ci gaba da yi mata." Tana faɗin hakan ta wuce gaba. Ajiyan zuciya Jan ɗin ta sake har a hankalinta ya ɗan kwanta sosai. Komawa ta yi ta zauna gefen Hafsat wadda ke ta faman yin gyangyaɗi, alamar bacci ya fara ɗaukar ta. Rufe idanuwa kawai ta yi tana faman ci gaba da yi wa Husana ɗin addu'a, ba ta jin za ta iya runtsawa a daren nan. Tsawon awanni suna a nan jugum, time ɗin da Hafsat ɗin ta jima da yin nisa a baccinta. Jan kuwa na nan idon ta buɗe, kamar daga sama ta ji Husana na kiran sunanta ƙasa ƙasa. Da farko dai ta yi tunanin ma gizau muryar da ke mata, amma daga baya ta tabbatar da cewa ita ɗin ce ke kiranta. Cikin hanzari ta miƙe ta shiga ɗakin, samun ta ta yi ta tashi zaune saman gado. Ba ƙaramin farin ciki ba ne ya cika Jahan ganin yadda fuskar Husana ta saɓe, an matse mata ruwan, an yi dressing ɗin wurin, ga bandeji nan a goshinta da saman hancinta duka. Duk da fuskar nata an canza shi sosai kamar ma ba nata ba. Idanuwanta sun buɗe sosai tana ganin Jahan ta kama murmushi abunta. Faɗawa saman gado Jahan ɗin ita ma ta yi ta rungumo ta sosai a jikinta tana faɗin, "Allah sarki Husana, ashe kin farka, ban sani ba kina ta kiran sunana. Ya jikin nake? Akwai inda ke miki ciwo yanzu?" Ta yi tambayi tana jingine jikin nata daga na Husana ɗin. Da ƙyar take iya cewa, "Na ji sauƙi sosai Jan, babu inda ke min ciwo yanzu, amma magana tana mun wahala, ina jin zafi in nayi magana, kin ji? Bayan magana yana yi mini wahala, ina jin jikina tamkar ba nawa ba."
Hannu Jihad ta saka tana shafa gefen fuskar da ta ce, "Insha Allah zaki dawo daidai Husana. Yanzu hankali na ya dan kwanta tunda dai naga kina murmushi, na san cewa sauƙi ya samu. Yanzu ki faɗa min wane ne ya miki wannan bugun mutuwar?" Turo baki Husana ta yi tana cewa, "Wannan mara imanin, saboda na zo na same ta ta shaƙe miki wuya kamar za ta kashe ki. Na ba ta haƙuri ta ƙyale ki ta ƙiya, shine na gartsa mata cizo a hannunta. Wannan ne fa kawai fa yasa ta kama ni ta jibga ta faffasa min fuska." Shekar kukan da take yi ne ya hana ta ci gaba da maganar. Cikin sanyin murya Jahan ta ce, "Ashe duk don saboda ni ne ta yi miki wannan bugun? Babu komai, akwai Allah zai bi mana haƙƙinmu mu. Duk wanda ma ya zalunce mu Allah zai saka mana insha Allah." Jinjina kai Husana ta yi tana share hawayen da ta ce, "Ya Umar ba zai ƙyale su ba, duk sai sun gane kurensu." Ta faɗi haka ne with angry face. Can kuma ma ta sake cewa, "Jan, ko me yasa ma ya Umar ma har yanzu ma bai zo ya duba mu ba?" Jan ta ce, "Mu yi mishi uzuri Husana, ni na san cewa yana sane da mu kuma ma zai zo very soon." Sun jima suna yin fira tsakankanin su, ita kanta Jahan ta san cewa Husana juriya kawai take yi tana yin surutu. Da ƙyar ta samu Husana ta koma ta kwanta, ita kuma a gefenta ta raba ta kwanta. Lokaci guda bacci ya kwashe su su duka. Ba ƙaramin bacci suka sha ba, dan kuwa har sai da gari ya waye rana ta fito sannan Jahan ta farka. Husana kuwa na ta faman sharan baccinta. Ganin yadda Husana ke bacci a natse ya ƙara tabbatarwa da Jahan ɗin cewa ta samu sauƙi sosai. Tashi ta cire hijab ɗin da ke jikinta ta shige toilet ɗin ɗakin alwala. Ta je ta yi, sannan ta fito ta ɗauki hijab ta zuba. Tana zura hijabi tana faman tunanin inda ma za ta samu ta yi sallah, don ma babu kafet a wurin, kawai da kali ce ita kaɗanta. Fitowa ta yi don ma ta duba Hafsat, samu ta yi bata nan a inda ta bar ta jiya, babu ita babu alamar ta a wurin. Sai ta ji hankalinta ma ya ɗan tashi, tsoronta ma kar a ce guduwa ma ta yi ta bar su a asibiti ɗin. Hankali ya tashi ta fita harabar asibitin, ga mutane nan na ta wucewa, wasu na shigowa wasu na ficewa. Sai faman waige-waige take yi tana neman Hafsat. Har wurin ajiye motoci ta je ta ga ko za ta ga motarta, amma babu ita. Hakan na nufin ta bar asibitin kenan. Da alama matan asubahi ta bar asibitin, tuni jikin jaɗin ya mugun sanyi. Komawa ta yi ta samu wuri inda ta ga wasu mata zazzaune suna fira, ta yi musu sallama suka amsa mata da fara'a. Tambayar su ta shiga idan suna da abun sallah su ara mata. Nan wata daga cikinsu ta mika mata sallaya ɗinsu da suka zo da ita. A nan harabar Jahan ta yi sallah, bayan ta kammala ta mayar musu da dadduma sannan ta koma ciki a kasalance. Ba kowa ta fi ji ba Husana. Yanzu inda gaskiya Hafsat ɗin tafiya ta yi ta bar su, yaya za su yi, ina za su dosa? Ba komai ma ya fi damunta ba face Husana in ta farka ta san dole ne akwai yunwa a tare da ita. Gashi ita ba ta da ko sisi balle ta siya musu abin da za su samu su ci. Gefen Husana ta samu ta zauna wadda ke kwance tana faman sharan bacci. Tagumi ta sabga tare da zuba mata idanuwa tana kallon ta. In taƙaice muku, tsawon lokaci ba Hafsat babu alamarta. Gashi in sun ce za su kai kansu gida ma duka duka ma ba wanda ma ya san hanyar da za a bi, saboda daddare ne suka taho. Kawai dai suka fito daga gidan, ba za su ma iya ma shaida kwatancen gidan ba. Gashi ma su sunan unguwar ma ba su sani ba. Ajiyar zuciya Jahan ɗin ta saki a ranta tana jin cewa hutu ne ya zo musu, za su ci gaba da rayuwarsu ne kawai a cikin akan titi. Wannan kenan. Ɓangaren Serish, ƙarfe 8 ta farka, kai tsaye kicin ta wuce, har time ɗin ma rigar jiya ce a jikinta da rolling ɗinta. A kicin ta samu Azumi har ta kusan kammala breakfast ɗin gaba ɗaya. Bayan ta yi sallama ta shiga suka gaisa da junansu. Daga bisani ne Azumi ta ce, "Ina fata jiya kin kai ma SGR dinner ɗinsa ko? Dan na shiga na tarar da kayan abinci a warmers, ko taɓa su ma ba a yi ba." Serish ta ce, "Na babban yaya ne. Jiya bai samu ya ci ba da na kai mishi. Tea kawai da ya sha, daga baya ma ya ce min ma yana buƙatar fruit. Shine kafin ma na je na kawo masa ma har bacci ya ɗauke shi." Jinjina kai Azumi ta yi tare da cewa, "Allah sarki, da alama ma jiya sun sha aiki ne, that's why har yanzu ma cin ya gaza cin abinci. Yanzu bari na shirya miki breakfast ɗinsa ki kai masa da sauri, saboda na san dole ma ya tashi da yunwa." Serish ta amsa mata da to. Ta tsaya tana jiran ta shirya mata kayan breakfast ɗin nasa. Shiru ta yi tana tunano maganar da Harun ɗin ya faɗa mata jiya, akwai abun da ya tsaya mata a rai take son fitar da shi. "Anty Azumi, dan Allah me ake nufi da zaren ba kalar yadin ba ne?" Ta tambaya tana kallon Azumi da ke shirya abinci cikin warmers a saman kitchen drawers ɗin da ke a jere.
Ba tare da ta juyo ta kalle ta ba ta ce, idan aka ce zaren ba kalar yadin ba ne, a tunanina a nan ana nufin kamar abin da bai dace da wani ba. A misali, kamar a ce kina son wani wanda ya fi ƙarfin ki nesa ba kusa ba. Bari na baki wani misali ma, kamar yanzu a ce mace tana son namiji wanda ya kasance hamshakin mai kuɗi ne ko kuma mai mulki, ga ilimi, ga kyau, ga shi kuma prominent die. Ke kuma a ce kin kasance 'yar talakawa ce kuma kina aiki a ƙasan shi, ba kya da duk wani abu da ya mallaka da za su zo ɗaya da shi. Kin ga kuwa ba sa'an yin ki ba ne. Wannan shine ake nufi da zaren ba kalar yadin ba ne a taƙaice. Jinjina kai Sirish ta yi a ranta tana cewa, wato abun da Harun yake nufi kenan ko? Sannan a hankali ta yi hmm ɗin. A fili kuma ta ce, to Anty Azumi, me ake nufi da cewa iska na wahalar da mai kayan kara? Har sai da ma Azumi ta ɗan yi dariya jin wannan. Ɗan gyaran murya ta kafin ta ce, kamar mutum ma ya yi ta wahalar da kansa akan abin da ba zai taɓa samu ba. Yanzu in mutum ya sanya kayan kara ana iska, shin kayan za su zauna ne ba tare da sun tarwatse ba? Sai ta ce, eh, haka ne kuwa. Yauwa, ma'anar kenan. Mutum ya sanya wa ransa abin da ba zai taɓa samu ba. Kin ga zai sha wahala ne kawai. Ta ƙarasa magana tare da cewa, zo ki ɗauki breakfast ɗin nan ki kai masa, na kammala. Ƙarasawa Sirri ta yi ta ɗauki tire ɗin, duk jikinta ya yi sanyi game da abin da Azumi ɗin ta faɗa mata, ko kuma mu ce ta fassara mata. Yanzu ma amma yanzu ta ci alwashin duk runtsi duk wuya za ta jarraba soyayyarta a gare shi babu fashi. Ficewa ta yi ta miƙe hanya, kamar ma daga sama ta ji muryar Harun a kunnuwanta yana cewa, ‘yar Shila, barka da safiya, fatan kin kwana cikin ƙoshin lafiya. Shiru ta yi bata bashi amsa ba, yana tsaye riƙe da ƙugu, daga shi sai gajeren wando a jikinsa. Ci gaba da magana yi, dole ki sha ƙamshi baby, an fa samu freedom, dole a hura hanci. Hala yau dai bari ma na ƙara tunasar miki, shishshigi da kutsi ba zai kai ki ga cin nasara ba akan wancan babban kayan da kike hari. Ke ba ma shi ba, ko Junaid da na ga kina shishigewa ma wallahi ya fi ƙarfin ajinki. Gwara ma ni zan iya yin maneji na lallaɓa ki mu rufa wa juna asiri. Ke ‘yar aiki ne kuma ɗan masu gida fantsararre. Takaici ya hana ta cewa komai, wucewa kawai ta yi upstairs. Tun da ta nufi part ɗinsa take jin tashin ƙamshi ya gauraye ko ina har cikin hancinta, da red masu daɗin ƙamshi take jin ƙamshi. Bayan ta yi sallama ta shiga, babu kowa a falo ɗinsa, ƙarasawa ta yi ta ajiye masa tire ɗin a saman tebul ɗinsa, tsayawa ta ɗanyi don ta jira fitowarsa. Tana cikin tsayuwar na wayarsa da ya bari a saman hannun sofa ta so mai ringing. Da ƙarfi ya sai da Masar ɗin ta ɗan yi firgita. Kai idanuwanta ta yi a inda wayar take, haddasa hannuwa ma tana dafe ƙirjinta. Matsawa ta yi a ƙoƙarinta na ta ɗauki wayar ta kai mishi. A daidai time ɗin ya fito cikin sauri don ya ɗauki wayar saboda kira ne mai muhimmanci a gare shi, ya san da shi. Jin motsin mutum ya sa Sirish ɗin ɗagowa ta kai idanuwanta a kan shi. Ai kuwa a tsananin firgici ta ɗanyi wani sauri tare da yin hanzarin juyawa cikin tsananin fargaba. San ma bai san da mutum ba, fitowa ya yi daga shi sai ɗan pant a jikinsa, gaba ɗaya halittar jikinsa ta bayyana. Bin bayan ta yi da kallo, mamakinsa ganin yadda mata razana kamar mata ga wani dodo. Wucewa ya saka hannu ya ɗauki wayarsa, sannan ya shige ciki yana amsa kira a kunnensa. Juyawa Sirri ta yi jin alamar ya koma ciki, sai faman sauƙi ajiyar zuciya take. Gaba ɗaya duk ta fi ta firgice, ta firgita, ta tsorata da yanayin da ta gan shi. Ta kalle shi ne a cikin yanayin da ba zan iya faɗa muku ga yanayin da ta kalle shi ba, domin dai in na faɗa muku ana iya samun matsala. Tsayawa ta yi tana faman sauƙi ajiyar zuciya, after wasu daƙiƙu sai gashi ya fito jikinsa sanye da jeans da t-shirt. Hannunsa riƙe da wayarsa, ya samu wuri ya zauna saman sofa. Cikin sauri Sirish ta gaishe shi. Barka da safiya, fatan ka tashi lafiya. A tunaninta ba zai amsa ba, amma sai ji ta yi ya ce, alhamdulillah, I'm well. Murmushi ta ɗan saki kafin nan daga ta shiga ɗaga mishi hannu. Kafin ta shiga ɗaga masa, ban gane ba. Alhamdulillah, I am well.
Murmushi ta ɗan saki kafin nan ta shiga haɗa masa tea a cup mai ɗan zafi ta tura masa a gaban shi. Hannu ya saka ya ɗauka ya kai bakinsa yana kurɓarsa a hankali. Ci gaba da serving ɗinsa Serish ta yi, kamar daga sama ta ji ya ce, "Me yasa jiya ma ba a kawo min fruit da na buƙata ba?" Murya na rawa Sirish ta ce, "Na same ka kana bacci ne lokacin da na kawo maka." Ta ƙarasa magana tana kallon fine face ɗin shi. Bayan wasu mintuna ya kuma cewa, "Daga yanzu ina so a dinga kawo min coffee or tea with fruits around 12 p.m." Cikin hanzari ta amsa mishi da cewa, "Insha Allah." Jinjina kanshi ya ɗanyi yayin da yake ci gaba da cin pancake ɗin da ta haɗa masa da zuma. Tsayawa Siri ta yi tana jiran ya kammala ta zuba mishi wani abun. Wayarsa da ke ajiye a gefen shi ta soma ringing. Cikin sauri ta kai hannuwa za ta cirar mishi tissue ya goge hannunsa. A daidai lokacin shi ma ya mika hannuwansa zai cire, kar suka haɗa hannuwansu cikin na juna. Zaro ido Siri ɗin ta yi cikin tsananin jin tsoro tana ɗan kallon shi. Shi kuwa bin hannun yarinyar ya yi da kallo, san ma bai yi masa irin haka ba, amma ya yi mata uzuri ne saboda alama bata san ma ko shi wane ne ba. Ga ta kuma ƙaramar yarinya. "I'm sorry," Sirish ta furta a ɗan tsorace yayin da ta janye hannuwanta. Shi kuma ya cire tissue ɗin a natse ce, "Don't repeat that mistake again." Cikin sauri ta ce, "Insha Allah." Goge hannuwan ya yi sannan ya ɗauki wayar ya ɗaga kiran tare da ƙara wayar a kunninsa. Bayan ya kara wayar a kunnensa, ta so ta ji mai zai ci a cikin wayar, amma sai dai kash, cikin wannan harshen ta ji yana magana, wato Espanol, da alama ma ya fi jin yaren sosai kuma ma shi ya taso yana ji. Zuba mishi ido ta yi tana kallon shi tun daga shafaffen cikinsa har zuwa saman white chest ɗin shi. White chest ɗinsa haɗaɗɗiyar ƙira. Maganar Harun ta tuna da yake cewa zaren ba kalar yadin ba ne, iska ce kawai za ta wahalar da mai kayan kara. Tabbas kuwa ya yi gaskiya, amma in ta tuna wannan karin magana da ake cewa dukkan takalmi kafa ce za ta taka shi, sai ta ji wata iriyar natsuwa ta zo mata. Tana tunanin tana ci gaba da kallon fuskarsa yadda yake moving pink lips ɗin shi yana magana tamkar baya son yi, da kuma yadda yake faman lumshe sexy blue eyes ɗin shi, ba ƙaramin yanayi yake jefa ta ba, domin ji take sai ta ji ta narke ta wartsake. Allah ya sa ma ba da budurwarsa ma yake waya ba, ko da yake Anty Azumi ta ce baya soyayya a shi, to Allah ya sa dai ma ba da mace ma yake waya ba. Ta faɗi haka ne a cikin zuciyarta saboda ganin yadda yake ta faman lumshe idanuwansa kamar wanda ke waya da mace cikin shauƙi, irin ma ana masa abun can ɗin nan. Tana cikin yi mishi wannan kallon ƙurilla ɗin nata ya kan kama ta tana kallon shi. A daidai time ɗin ya ɗan ware idanuwansa dare suka sauka akan na Serish da ke faman zuba masa ido tana kallon sa. Abin da ya tsana a rayuwarsa shine kallo. San ma bata lura da ya kama ta ba saboda idanuwanta na akan sumar kanshi ne. Har sai da ma ya ɗan yi gyaran murya cikin sauri ta wurga ƙwayar idanuwanta kan tashi. Ai kuwa har sai da mata ɗan razana ganin ya aza idanuwansa a cikin nata unexpected. Yar harara ya wurga mata sannan ya ce, "Stop looking at me, I don't like." Ya faɗi haka tare da ci gaba da yin wayarsa. Sunnar da kai Serish ta yi cikin jin kunyar kama ta da ya tana masa kallon ƙurilla. Amma wannan hararan da ya sakar mata ba ƙaramin kashe mata zuciya ya ba. Ya jima yana wayar kafin nan ya kammala ya ture ta gefen shi. Siri ta ci gaba da serving ɗin shi har ya kammala cin breakfast ɗin nasa, sannan ta tattara komai ta fice da su zuwa kicin, ta ijiye a gefen kitchen sink yadda in ta dawo wankewa kawai za ta yi, ba ma sai ta sake tattarowa ta kawo ba. Da ƙyar ta iya fitowa daga kicin ɗin saboda ta ga duk sun hallara suna yin breakfast. Tunkarar su ta yi gabanta na wani faɗuwa saboda ganin hadda Harun zaune ga kuma twins duk suna zazzaune. Tun kanta isa Junaid na ganin ta ya soma sakin murmushi kamar gonar auduga. Sallama ta yi masa suka amsa, sannan ta kalli abban nasu wanda ke ta faman sakar mata murmushi ta ce, "Ina kwana Abba, fatan kun tashi lafiya." Abban nasu ya ce, "Alhamdulillah my only daughter. Yanzu nake tambayar Azumi take ce min wai kin shiga kaiwa babban yayan ku abinci." "Eh haka ne," ta bashi amsa sannan ta juya ta kalli sauran ta gaishe su. Duk ma suka yi tsit sai Kanal Yusuf ne ya ce, "Ai na yi tunanin ma ba za ki gaishe da yayyen naki ba, yanzu nan sai na fushi da ke." Murmushi Serish ta saki tana mai mamakin hali irin na Kanal Yusuf, san ma ba kamar na sauran ba. Samun wuri, samu wuri ki zauna.
Abban su ya umarce ta. Kujera ta ja ta zauna, zuciya tana ɗarɗar. Tana a jerin inda abban su yake, gefensa Junaid, daga shi sai ita. A ɗayan side ɗin kuwa Harun ne, tabbas ta san dole ya hantare ta. Ga kuma Ayyan da Jahan da take facing ɗinsu, duk mata tsargu saboda mata san halinsu, suna jere tare da Kanal Yusuf. Azumi da kanta ta yi serving ɗinta a cikin plate, ta buɗe serving dish ta zuba mata cikin pepper soup, sannan ta haɗa mata da kofi a cikin cup. Sirish ta kalli Azumi tare da cewa, "Na gode, Anti Azumi." Hararanta Azumi ta yi alamar cewa ba ta son godiyar. A hankali take kurɓar kofi ɗin. Duk da kamar ma da hannun duk da ma hannunta na rawa. Duk rawan da hannunta ke yi, muryar Harun ta ji a kunnenta yayi ƙasa-ƙasa da voice ɗinsa don ma kada wani ya ji, ya ce so a ceci mala'ikun tauna. An fa samu wurin zama ko? To dai a ci a hankali kar a shaƙe. Banza ta yi da shi kawai, bata ce masa komai ba. Amma san ma ta rasa cikin cin cikin ɗin da ke a gabanta. Gashi an cika mata. Sanyayyar muryar Junaid ce ta ratsa kunnuwanta da cewa, "Serish, ya aka yi na gama yanayinki ya canza ne? Ko breakfast ɗin ne baki fara ci ba? Ko breakfast ɗin fa baki fara ci ba? Me yake faruwa eh?" Ta ce, "Ba komai Junaid, kawai dai bana jin daɗi ne. Ina ji kamar na tashi ma na tafi ɗaki na kawai." Cikin sauri Junaid ya ce, "A'a Serish, please kada ki haka, ki daure ki ci, kin ji? Kin ji my sister?" Murmushi ta saki jin sunan da Junaid ɗin ya kira ta da shi. Dan ɗagowa ta yi da idanuwanta karab suka sauka akan na Jahan da Ayyan da suka ɗago a tare. Shiru ta yi tana ɗan kallon su a tare, suka yatsa na fuska suna yi mata wani irin kallon tara saura kwata. Ƙasa da murya Jahan ya yi tare da cewa, "Ayyan, kalli kalli yadda Junaid ke fira da wancan yarinyar. Shi Junaid kowa nasa ne, baya tsoron mutane sai sun yi masa illa ko?" Ya yi magana cikin nuna damuwansa. Ayyan ya ce, "Ba kai kaɗai ba Jahan, ni ma abun na damuna wallahi. Shiru kawai na yi, amma na lura da yadda masu ke shiri, ba zan ƙyale shi ba, dole ma na buga masa warning Allah. In ba haka ba ko wallahi yaron nan ba abun da ba zai iya aikatawa ba, mara hankali kawai wanda baya kare kanshi. In banda shirme ana yadda da mutane ne?" Jan ya ce, "Gaskiya kam janyo shi ya kamata mu yi a ɗakin mu, mu ja masa kunne, tun da shi shashasha ne, kowace baƙuwar fuska shige mata yake, sai ka ce ma ba jinin mu ba." Ayan ya ce, "Ƙwarai kuwa, ai shi Junaid da kake ganin sa ko half caste ne, ruwan Abba ne da na momin mu ya ɗauko, mu kuma ma ruwan momin mu ne kawai a jikin mu, banda ma na daɗi." Wannan magana ta Ayyan ta sa Kanar Yusuf ɗin fashewa da dariya, ashe duk yana jin firar tasu saboda shi ne kusa da su a jere. Ɗaukowa suka yi suna kallon shi dukkanin su, har da abban nasu da Junaid da Serish da Azumi. Kallon sa kaɗai suke, suna son su ji menene ma ya bashi wannan mummunan dariya da ya fashe da ita, wanda kamar wani an tsokare shi ko an tsikare shi ko an taune shi. A to ya fashe da dariya kuma ba hali yayi dariya, yanzu da kuka yake ba sai ku ji ana to Allah do annabi kai haƙuri, me ya same ka ba? To yayi dariya kuma a ce ana jiran mene ya sa shi dariya, ko dai ya samu taɓin hankali ne? Ai dole an ce half caste. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Littafin Abban Sojoji na 43 kenan kuka saurara daga bakin Nisa Sadiq Namiji Wan.